To abin da suke cewa shine wannan kuɗaɗe ne da suka ce mu ba su in ba mu ba su wannan kuɗin ba, to za su ba asarar su bace su kashe wasu daga cikin yaran.
Kamar sun baka malamai da suka tafi da su, kun yi magana da su?
Na yi magana da dukkanin malaman guda uku da suka ɗauka. Ita babbar malaman ta shaida min cewa a jiyan an ba su, an bubbuge su, kuma su ƙananan yaran waɗanda suke shekarun su 4 zuwa 5 ba su ma iya tafiya, kuma an ciccire musu riguna daga su sai kwandon makaranta, sannan ba sa da takalmi, babu kuma hijabi a tare da su, sannan kuma sun su ma suna zaune ne a rana ba cikin wani inuwa ko makamancin haka nan ba a ƙasa.
Ƙananan yaran kenan?
Eh, ƙananan yara ɗin ba, wanda mafi akasarin su mata ne ƙanana.
Ita malamar ce take shaida maka haka cewa an shanya su a rana?
Eh, malama ce take gaya mini cewa an shanya su a rana, kuma sannan ba abinci ma sau ɗaya aka ba su, sai dai ban tambaye ta ba a jiyan kenan ko kwanakin da suka tafi.
Yaya ka ji da suka yi barazanar cewa idan har ba a ba su waɗannan kuɗaɗe ba za su halaka waɗannan ɗalibai?
To ai ranka daɗe, wannan bayani babu ma daɗi kwata-kwata-kwata a cikin shi. A yanzu haka da nake gaya maka wannan magana ɗin, ni a matsayina na hedimasta na wannan islamiyya ɗin, bakin cikin duniya duk yadda kake tsammani yana tare da ni. Na rantse
Sannu,
sannu. Da girman Allah, wallahi wallahi ina gaya maka cikin bakin ciki nake yanzu hakan nan tun da lokacin da ne magana da su.
Amma ga ta malam, ko kun sanar da gwamnati cewa sun tuntuɓe ku ga kuma buƙatar da suka zo da ita?
Mun sanar da su. Sun sani, sun san halin da muke ciki yanzu nan. Yanzu daga fada muka yato. Iyayen yara suna so ma su yi zanga-zanga, mu muka hana su, muka ce dole su yi haƙuri mu bar komai hannun Allah.
Amma malam, me suka shaida muku su gwamnati da kuka ce gashi sun kira ku har an ce a biya kuɗi?
Babu wata magana sahihiya su.
Amma takamaimai wa kuka tuntuɓa a gwamnati?
Mun yi magana da shi shugaban karamar hukuma wanda yake yana ta bamu gudunmawa da maganganu da kuma iyayen yara da yake taimaka mawa saboda a samu abubuwa su sassauta. Sannan shi sakataren gwamnati turu matan shi jiya mun yi magana da shi, mun gaisa da shi, na nuna mashi bakin ciki da muke ciki, wanda ya mana alkawari cewa insha Allah zai bakin ƙoƙarin shi a samu a sassauta abubuwa din. To amma ka san issue na gwamnati abu ne wanda ba za a iya cewa kila a yi shi yanzu yanzu haka nan ba.
An ce wata uwa ta rasu da jin labarin an sace ɗanta.
Wata uwa ta rasu domin ta turo ɗanta, dama ita tana zaune a ƙauye ne, ta turo ɗan gari cewa zo ya karatu, to sai wajen hannun ƙanuwarta. To shine da aka da ƙanuwar ta kira ta cewa an sace wannan yaro, sai ta faɗi ta suma a jiya kenan. Dan aka ɗauke ta aka yi ta asibiti kafin a yi sallar isha'i ba ta rasu. Sannan kuma yanzu hakan nan da nake magana da kai yanzu nan ƙarfe 1 nan da wani abu ko ƙarfe 2 ina ƙofar gidan inda aka yi rasuwa ne, ba amma binne gawan ba yanzu haka, ba amma yi sallah ba, ba a binne gawan ba. Allah ya mata rasuwa da aka gaya mata rasuwan ɗanta.
Kana cewa bakin cikin wannan sace ɗan ne ya sanadinta?
Ai lafiya lau ta zo, da ta zo kuma lafiya lau ta sauka. Alhamdulillah aka gaya mata wannan labari, ana tana jin wannan labari shikenan ta faɗi. Tun daga ta faɗi jiyan ba ta da lafiya, yau Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwanta. Ta ɗan faɗi ta farko amma kuma yau ɗin shine kwanan ta.